Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci.
Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, har wa yau a dai cikin wannan satin, ga dukkanin wanda yake jin mai duniya take gudana, wanda ba wai ba cewa ya kamata a ya kamata ba, a cewa ya kamata a yi mu ce ya wajaba ga dukkanin ɗaiɗaikun musulmi ya dinga bibiya a kullum yana jin mai halin ‘yan uwanmu Falastinu suke fama da shi a garinsu. A satin nan, duk da bana ce gaba ɗaya kowa ne ya san me ke faruwa ba, duk da na ce wajabta yi ba kamata yi ba, a ce muna bibiyan halin da suke fama da shi. A lokaci zuwa lokaci idan kuna bibiyar karatuttukanmu a yau, mukan ɗan yi wato mu leƙa mu gano me ke faruwa a wannan yankin da zaluncin da at-tughyanu suhyuni, Yahudawa na Isra'ila suke wa wannan Falastinawa 'yan asalin wuri, wanda su kuma kowa ya san 'yan kama wuri zauna ne, gari ne waɗanda suke 'yan mamaya a tarihin duniya, a tarihin mamaya, a tarihin istimar. Babu wani istimar mai dogon zango. An gane istimar? Ma'ana menene za mu da Hausa? Mulkin mallaka wanda ya ja dogon zango kamar wannan yanki da har yanzu an ce an samu ‘yancin kai, amma ‘yancin kai ne a baka kawai. Kowannen ku ya ga harin da wannan jaish, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara musu ƙaifi, ya ƙara musu ƙaimi da jajircewa da suke, wanda su ne Kata'ibuddin al-Qassam, Kata'ib Izzuddin al-Qassam. Wannan bataliya ta sojoji ‘yan uwa suna buƙatar addu'a a kodayaushe, wanda su ne ‘yan Hamas, wanda wasu a cikinku za ku dinga jin wai ana ce musu ‘yan taratsi ko tsagerai ko kuma ‘yan ta'adda. Dukkanin waɗannan kalmomi ne na zalunci da ake jefa musu, ake wulla musu. Za mu samu lokaci za ku ji suwaye Hamas. Za mu samu lokaci za ku ji suwane ne Falastinawa a wannan yankin. Ku ji suwane ne Isra'ilawa a wannan yankin, da zaluncin da a kullum sai sun zalunci 'yan wannan yankin. Wannan kan abin da nake so in ƙara kusanto mana da ƙadiyyar, ku ji cewa ba kawai ƙadiyya ba ce ta'ifiyya ko ƙadiyya ce wataniya, a'a, ƙadiyya ce wacce tana da alaƙa da ƙadiyya imaniya, ƙadiyya ta imani, saboda magana ake na ihtilal na Masjid al-Aqsa, ma'ana masallacin Qudus, wanda masallacin Qudus mun san namu ne mu musulmi, shine aka yi Isra'i da Mi'raji da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Isra'i da shi, subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Wannan al-masjid al-aqsa din fa shine dai wannan shine. To a yau kuma ya waye gari ya koma hannun azzalimai Yahudawa. An yi lokacin da idan kana so ka ga ɗaukaka da buwayen musulunci, ka ga cewa masallacin Qudus yana ƙarƙashin al'umma musulmi. Raunin al'umma ya zama masallacin Qudus baya hannunsu. Ina fata mun fahimta. Zan ɗan haska mana wasu abubuwa ne idan mun samu lokaci mu faffasa su da kyau, wanda wajibi ne mu samu lokacin domin mu hanga mu hango. Da yawa mu ba su san me ke faruwa a wannan yankin ba. Tun bayan faɗuwan khilafa Uthmaniyya ko ad-daular Uthmaniyya da aka yi ta a Turkiya, in ban kuskure ba 1924, da aka samu wannan suqutul khilafa bisa musgunawa, bisa munafinci, bisa wasu asbabun kharijiyya da dakhiliyya, wasu abubuwan munafikai na cikin gida da kuma azzalumai kafirai da munafikai na waje, sai da aka kai aka durƙusar da wannan tsarin musulunci mai tafiya da jagoranci bai ɗaya wanda ya ƙare a garin Turkiya a yau. Suka zo suka tunkuɗar da shi, suka hamɓakar da shi. Ba a fara ciwa musulunci kashi ana lakuce masa hanci ba sai da aka samu wannan suqut na khilafa ta Usmaniyya din. Ina fatan fahimta. Bayan wannan abu ya faru a 1948, lokacin Palestine, wannan yankin suna ƙarƙashin mulkin mallaka na ƙasar Birtaniya, ma'ana Ingila a yau.
A lokacin ne aka ce an ba wa Isra'ila wannan yankin, an shata musu wannan guri. Ka kumanta akwai fa 'yan asalin wuri, 'yan asalin wurin su ne wannan Falastinawan da ake kashe su, ake zagin su a yau. Na sha ba mu misali, kamar kai ne yau kana cikin Kano, misali a Kanan ma kana cikin Badala, kana cikin Ganuwa, kawai wani mai jan kunne ya taso ya ce nan ba ƙasarka ba ne, nan aka mana alkawari mu zauna. Dan Allah, waye ɗan ta'adda cikakke? Wane ne azzalimi? Wane ne wanda baya son a zauna lafiya? Albadi ablam, wanda ya zo ya ce ku tashi ku bar guri alhali ba gurin sa ba ne, ɗan ƙwace, wanda yake shine azzalimi ya fara. Amma saboda duniya ana so a cika musu muradin Yahudawa ne, shi yasa Ingila ta goya musu baya, Amerika har yau ta goya musu baya. Ba wannan ba ne farau, abubuwa da dama sun sha zuwa. Duk wani wanda zai zo ya milki Amerika, sai akwai face sai ka samu akwai wannan ajanda ta ƙasar ainihin wato Palestine. Kada mu manta lokacin da wannan mutumin ya zo ya gama kafin Biden ya karɓa, wane ne shi? Donald Trump. Daga cikin ajandarsa kun sa akwai deal of century, ma'ana safaqatul qarn, ba mu manta da ita ba, ko ba ku santa ba ku? Ma'ana safaqatul qarn wani tsari ne da yake mallaka wa Yahudawa masallacin Qudus, Jerusalem. Qudus ya zamo shine capital city nasu, duk wata asima ta dawo nan, wanda kun san an raba wani ɓangare ne a wannan Qudus din, ina fata an fahimta. Amma shi daga hawansa ya zo ya tabbatar da cewa dolan doliya ku yadda cewa wannan Qudus na ɓangaren Isra'ila ne. Duk wanda bai yadda da haka ba za su ɗauke shi a matsayin ɗan ta'adda. Wannan ba mu manta ba, kuma hakan ta faru ne a bisa gaban da yawa daga cikin dandazo na Larabawa. Daula ta Qatar, Allah ya ƙara ma jagoronta imani da tabbatuwa akan adalci, su ne wanda suka nuna ba su yadda ba. Wannan tasa duk ƙasar da ta riƙe gaskiya, wallahi ba a yawa ake gane ƙarfi ba. Ka duba dai ba su da yawa, amma yau ka duba tattalin arzikinsu, yau ka duba buwayarsu a kuɗi da kuma mutuntaka a idan duniya. Ƙasashen da suka tsorata suka mara masa baya, yau suna bayan Qatar ɗin a wajen ɓangaren abin da ya shafi tattalin arziki da makamantansu. Shi yasa abubuwa suka biyo baya ga ƙasar Qatar na abin da ya shafi irin a zo a yi mata wannan hisar, ma'ana a sanya mata takunkumi, a yi menene, ba so nake ne tafasil ɗin wannan ba. Ma'ana shi ya nuna cewa dolan doliya bin nas a ce Hamas ƙungiya ce ta 'yan ta'adda. Su wane ne Hamas ne? Hamas ƙarƙashin jagorancin Ahmad Yasin an kafa ta ne saboda ni ba zan yadda a ce ni da ƙasata wani mai jan kunne ya ce wai na guri ba. Kai za ka bar guri? To waɗanda suka ga dole mu kare matanmu da 'ya'yanmu da 'yan uwanmu su ne fa suka kafu suka yi wannan ƙungiya domin mu kare kanmu. Akwai wanda zai ce kare kai haramun ne? Ai yana daga cikin ma man qutila duna malihi fa huwa, man qutila duna irdihi fa huwa. To ya kuma yau wasu media za su zo suna wawuntar da kwakwalan ɗaiɗaikun 'yan jaridar mu, abin takaici ma kenan. Kaga mutum shi kawai yana kiyaye tuwonsa ne, an ba shi rahoto ya karanta, ƙungiyar 'yan ta'adda ta kaza, 'yan ta'addan Falastinawa sun yi kaza, Kata'ibuddin al-Qassam sun yi kaza, ba tare da ka san suwaye su ba. Muka ga wannan ya zama lazimi gaskiya mu fito mu bayanin me ke faruwa a wannan yankin. Ka san fa wannan qadiyya ce imaniya, su suna yin abu saboda zai jagorantar da maslaharsu, amma mu kuma kawai muna yi domin zai jagorantar da cin abincin mu kashin miyarka. Al'umma ba haka ake expecting din musulmi ba, dole ne ka san jiyanka, ka san yau ɗinka. Ina fatan fahimta. Wannan hari da za ku ga an kai a wannan satin, da waɗannan wanda aka kama a matsayin fursunonin yaƙi na 'yan Isra'ila, duniya ta cika ca, aka yi menene, aka yi menene. Kai ka san adadin mutane nawa, yara da manya da ƙanana da ake rasarwa a yankin Falastin? Wallahi idan ka ji ba za ka iya bacci ba a wannan ranar, saboda ba su da midiya, saboda duniyar zalunci shi ke jagorancinta a yau. Amma yau sun kai ramuwa akan bisa abin da aka saba yi musu, ɗaruruwa alaf na irin waɗannan, kusan sama da miliyan 2 shekara 75 baya zuwa a yau, akwai waɗanda suke Wato fursunonin yaƙi asra suna nan a garkame a kurkuna na ainihin wato abin da ya shafi na Palestine sama da miliyan 2. Idan kuna bibiyar labarin da aka yi da ambasada na Palestine da yake a garin Birtaniya, yake magana akan muna da waɗanda suke fursunoninmu ne, ma'ana 'yan Palestinu ne, an kama su ba da haƙƙi ba, suna nan a garkama a wurinsu sama da miliyan 2. Ko kuma nan mutane nawa aka kama? Saboda ku ne masu faɗi aji, saboda ku ne shafaffu da mai. Babu wani shafaffe da mai in ba wanda ya tsaya akan gaskiya ba. Ina fatan fahimta. Kuma a yau United Nation, ma'ana al'ummul muttahida, su ne, saboda duk wanda ba zai mara ma muradin su baya ba, to ba za a yi da shi ba. Su ne America, su ne Ingila. Yau ga yamin idan ba su yadda ba, wane ne yake da wani faɗi a ciki? Shi yasa duk abin da za ka yi ka je ka dawo, suna ganin kama baka san me kake yi ba. Suna da 'yan leƙen asiri a cikin ƙasar, suna da 'yan leƙen asiri a waje. Amma wannan bata sa su 'yan ƙasar sun ga cewa sun ba wa kansu kariya ba. Ina fatan fahimta. Daga cikin tsarin Yahudawa kaɗan don ku sani, so suke sai sun fitar da dukkanin wani Bayahude, amin, dukkanin wani Bafalastini wanda yake ɗan asalin wurin, sai sun sallame shi daga nan, saboda suna ganin wannan ardul mi'ad ne, guri ne wanda aka yi musu alkawari nasu ne wanda za su tabbata a wannan wuri. Ina fatan fahimta. An yi lokacin da aka yi siyasa daga cikin safaqatul qarn, idan an gama tattara su a mai da su wani yanki na Sina, yanki na Misra. Shi yasa suke ƙoƙarin share fage a wannan yankin. An yi lokacin da aka fara kitsa tashin tashina a wannan yanki na Sina a Misra, a ce an kasa zaman lafiya domin a firgita yanayin gurin, domin ya zama yana tahta saitarat Isra'il, ma'ana ƙarƙashin controlling ɗin Isra'il tare da masu mara musu baya. Dama kowa ya san wannan shugaban da yake mulki a Misra ɗan ina ne, ina ya fi karkata. Ina fata mun fahimta, mutum ne yaron su. Wannan ta sa in ba ku sani ba, aka yi amfani da abin da ya shafi aka kafircewa demokuraɗiyya ɗin da suka kawo a garin Misra, aka hamɓarar da tabbataccen zaɓaɓɓen shugaba, ar-ra'isul muntakhabu shar'i li awwal marra, farkon fari, wanda shine ad-doktor Muhammad Mursi. An zaɓe shi zaɓe na cancanta, zaɓe na adalci, kowa ya sani. Aka ba shi dama domin ya zo ya gabatar da mulki, amma saboda baya goyon bayan zalunci kuma baya tare da Isra'ila, wannan suka yi kutu-kutu, suka haɗa baki da na ciki da na waje, aka zo da wasu daga cikin Larabawa, in na ce na ciki kenan, aka zo aka yi masa wannan juyin mulkin da babu wanda ba zai ce juyin mulki ba, ba wanda ba zai ce juyin mulki ba ne. Aka yi masa juyin mulki, ƙarshe aka juyan masa da wasu tuhumomi na zalunci. Ƙarshe a yadda suke faɗi cewa ya zo ya mutu a kurkuku. Amma masana suna bayanin magana ce na an ƙi ba shi damar kula na lafiya. Ƙarshe wasu na zargin ma an masa allura ne ya mutu, saboda gaskiyar da take bakansa, saboda bai yi sainin na cewa ya sauka ba. In ko bai sauka ba, kai da kake mulki a yanzu hamɓararren shugaba ne shi Sisi ɗin na yanzu. Amma wannan ta sa saboda shi baya goya ma Isra'ila baya, kuma a ɗan lokacin da bai gaza ko shekara ɗaya Muhammad Mursi bai ba a Misra. Amma ka duba yadda abin da Falastinu suka ji daɗi, ka duba ina Falastin, ina Misra, ka duba map a yanzu da nake magana, ta mota za ka iya shiga, kamar fa kai ne nan ka ɗauki hanyar kwangwalan Nijar kenan, ka bi ka shiga wannan gari ta ɓangaren abin da ya shafi ƙasa. Amma ƙiri-ƙiri baka isa ka shiga Gaza ta ɓangaren abin da ya shafi wannan boda ɗin ba, saboda ai an san zaluntar su ake, wai kada a kai musu taimako, wai kai taimako ma ya zama illa, kai addu'a kana tsoro kada a ce maka ɗan ta'adda. An daɗe ba faɗa ba. In dai faɗin gaskiya akan an zalunci mutanen nan ne, wallahi an daɗe ba faɗa ba. Yau kai dama musulmi na kirki kana tunanin wai ba wani ba Isra'ile ya ce kai wani ba ɗan ta'adda ba ne? Ai duk wani musulmi ɗan ta'adda ne a gurinsu. Ballantana wanda ya zo ya ce a tabbatar da gaskiya, duk mai yin sallan nan ɗan ta'adda ne a gurinsu. Amma shi da zai zo ya kashe yara, ya ci zarafinsu, a yi rafin fyaɗe, a yi komai, babu abin da ba a yi a wannan yankin. Yaro ne zai taso da dakakkiyar zuciya a wannan yankin, mahaifinsa an kashe shi a gabansa, a gabansa an yi fyaɗe da wani nasa, A gabansa an zubar da jini ya kwaranya, kai kuma ko bindiga baka taɓa jin ƙararta ba. Da kakkiyar zuciya malam, ba tsoro a cikinta. Lokaci guda kai kuma sai ka ga wai me yasa ba za su tashi su bar guri ba, saboda kai solo biyo ne, baka san me ke maka ciwo ba. Dole ne su tashi su kafe su kare wannan muradin inda Allah madaukakin sarki ya ba su. Ina fata mun fahimta. Dan me zai sa su ƙasashen da suke magana adalci adalci a yau ba za a zo a ƙarfafi gaskiya ba alal akalli? Kai ko kun san me ma iyakar da aka shata musu a UN cewa nan shine garin Isra'ila, gaba ɗaya sun karya wannan dokan saboda su ne masu doka. Sun wuce sun shigo garuruwa, kuma kai da garinka sai a ce sai ka nuna mana ina karne, ina passport, nuna mana, in baka nuna ba a ci mutuncinka, a kama ka, a je a tozartar da kai. Wannan ba illa ce daga cikin illoli. Yana ne mu ci gaba. Wannan kaɗan ne daga cikin illoli da suke ainihin wato faruwa a wannan yanki na ainihin wato Palestine. Wannan kawai abin da na so a yanzu ku ji cewa wannan fa ƙadiyya ce ba wai kaɗai ta ƙasa ba. Dan idan kana bibiyar wasu maganganun sai ka ga ƙidahumancin wasu mutane, sai su mai da abin na comedy. Wasu ma sai su dinga ganin wai kamar me yayi ra'ayinku akan kaza. A matsayinka na musulmi ana kashe ƴan uwanka, sannan kuma ka san waye mai gas. Ai wannan qadiya ce da ka zo ka ce dukkaninmu muna tare da adalci, muna tare da ba ma tare da zaluncin da ake yi a wannan gari na ainihin wato Isra'il. Ina fata mun fahimta. Ko a cikin Yahudawa ba dukansu ne suka aminta da wannan zaluncin da shi Prime Minister shi Benjamin Netanyahu din yake yi ba. Allah ya yi masa abin da ya dace da shi. Ba dukkaninsu ba ne. Wai ko kun san menene? Wallahi dukkanin lokacin da Yahudawa suka tattaru wuri guda, a haɗa wuri guda, to alƙawarin Allah ne zai tabbatu. Wa idza jaa wa'dul akhirati ji'na bikum lafifan. Kuma alƙawari ne na Allah, la tufsidunna fil ardi marrataini wa la ta'lunna 'uluwan kabira. Ka san Yahudawa kam? Wannan tasa da izinin Allah za mu samu lokaci mu ji su wane ne Yahudawa jiya da yau, da kuma meye muradinsu a wannan yankin. Muradinsu fa sai sun kakkaba kowa na wannan yankin, sai sun je har zuwa abin da ya shafi wannan Sina, nan ne za a kai 'yan Palestine, daga bisani su ma a zo a bi ta kansu gabaki ɗaya, saboda suna jin su sha'bullahi al-muhtar, su shafafu ne da mai na daban ne, ba su isa a kama su da laifi ba. Kuma haka abin da ke faruwa kenan, abin da muke gani, su suke kula da tattalin arzikin duniya, su suke kula da kaza, duk wata aulama, duk wani globalization zaka ce yana ƙarƙashin tafin hannunsu ne. Amma duniya ta yi shiru saboda in dai kai ba mai ƙarfi ba ne, to kai abin a tausaya maka ne, ba ka da maji roƙo in ba Allah Maɗaukakin sarki ba. To amma a wannan satin kaɗai, kun san duk abin da ke faruwa a kan idansu yake faruwa, suna tunanin suna da wato intelligence, suna da masana, wato suna da abin nan mukhabarat, suna da abin da ya shafi 'yan leƙen asiri sosai da sosai. Amma duk da haka ba su kasa, sun kasa gano yadda aka yi musu wannan lugudan, yadda har aka shiga aka keta wannan manya-manyan ma'aikatu nasu. Ka rabu da wanda yake yaƙi da imani, ka rabu da wanda yake yaƙi domin tabbatar da addininsa da kuma kare lardinsa. Ina fatan fahimta. Ko ba daɗe ko ba jima, yaƙi kala biyu ne, ko dai a samu nasara a zahiri ko kuma a yi shahada. Dukkaninsu ihdal husnayn ne, ma'ana ɗayan abu biyu na mai kyau ne, dukkaninsu mai kyau ne. Ina fata mun fahimta. Kuma shakka babu, gaskiya tana tare da wanda ya riƙe gaskiya, cin nasara yana tare ga wanda ya riƙe gaskiya. Kuma wallahi ko ba daɗe ko ba jima, wannan masallacin Kudus sai ya dawo ƙarƙashin musulmai, ƙarƙashin kulawar musulunci. Bi izzi azizin aw bi dhilli dalilin, da buwayar mai buwaya in ya so, da ma ƙasƙancin mai ƙasƙanci, kowane ne, tunda Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana zai dawo gare mu. Za a zo lokacin da idan ba Yahude ya zo ana yaƙin, ya ɓuya ta bayan wata bishiya, bishiya za ta yi magana ta ce, ya Abdullah ta'al wara'i yahudiyyun faqtul. Ma'ana ya kai bawan Allah, zo bayana akwai ba Yahude, zo ka kammala da shi.
Mun gazgata wannan hadisin, mun gazgata saboda ya zo daga sadiqul masduqi ne, wanda shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mata ce ta lokaci, dan haka.